Wannan sanarwa ce ga manema labaru akan zanga-zangar da ake shirin yi da aka fitar da ita a ranar 31 ga watan Yuli shekara ta 2024. Mu dattawan Arewa kuma ginshiƙai da ke da ruwa da tsaki a ƙasar nan da suka sa hannu a ƙasa, muka yi wannan rubutu domin yin batu akan babban lamarin da ya shafe mu mu duka. Kamar yadda kuke sane, ƙasar mu ta daɗe tana fama da matsaloli ba 'yan kaɗan ba, ɓangaren rashin tsaro, tsananin talauci, tsananin yunwa, jahilci da rashin aikin yi, da cututtuka da tsananin tsadar rayuwa, da duk rashin shugabanci na gari a ofisoshi ne na gwamnati suka haddasa su. Muna sane cewa babbar manufar dukkan wata gwamnati ita ce kare rayuka da dukiyar jama'a da kyautata jin daɗin al'ummar ƙasa. Dukkanin wata gwamnati da bata iya samarwa da al'umma waɗannan muhimman haƙƙoƙi nasu ba, to ta rasa huruminta na ci gaba da kasancewa a madafun iko, kuma ko shakka babu za ta gamu da tsinuwa da fushin 'yan ƙasa. Saboda haka za ta ci gaba da kasancewa akan mulki ne ba da halaccin jama'a ba. Da alama yanayin da ake ciki kenan inda ƙasar mu abar ƙaunar mu Najeriya ta dosa kenan. Shekaru da dama gwamnatocin da suka gabata a dukkanin matakai, ciki har da gwamnatocin da ke ci a yanzu, suna gaza samar da shugabancin da ake buƙata. Saboda haka aka jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali na rashin sanin inda rayuwa ta dosa da kunci da sauransu, musamman matasa. Don su bayyana bukatunsu a abubuwan da suka shafi tsadar rayuwa da matsalar tsaro da lalacewar lamura, suka sa matasan Najeriya suka yanke shawarar gudanar da zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya daga ranar 1 ga wata zuwa 10 ga watan Agusta. Saboda haka muka rubuta wannan sanarwa ta musamman domin bayyana matsayinmu a game da wannan zanga-zangar da matasa suka tsara da kuma halin da gwamnati take nunawa akan zanga-zangar. Da farko muna son jaddada kariyar da tsarin mulki ya bawa kowane ɗan ƙasa a 'yancin da yake da shi na yin taro da kuma yin zanga-zanga. Har ila yau muna jaddada cewa dalilan da suka haddasa zanga-zangar dalilai ne masu ƙwari. Saboda haka muke bayyanawa ɓaro-ɓaro cewa muna tare da matasanmu a wannan gwagwarmaya tasu ta aiki da 'yancin da suke da shi na gudanar da zanga-zanga. Na biyu, muna kira ga gwamnatin tarayya ta zama mai sanin ya kamata wajen warware wannan matsala idan har tana so ta warware cikin ruwan sanyi ta kauce wa dukkanin wata matsala da ke tattare da gagarumar zanga-zangar. Saboda haka muke ba gwamnati shawarar ta hanzarta ɗaukar waɗannan matakai. Na ɗaya, tattaunawa, gano shugabannin matasa masu zanga-zangar tare da ganawa da su kai tsaye domin fahimtar ƙorafe-ƙorafen su da kuma magance su. Ɗorawa wasu wannan aiki kamar irin su sarakuna da shugabannin addini da shugabannin ƙwadago da na farar hula ba zai iya aiki ba. Gwamnati ta yi amfani da ƙarfin tuwo wajen tirsasawa masu zanga-zangar zai ƙara sa yanayin da ake ciki ya ƙara ta'azzara ne. Mun dai ga yadda zanga-zangar EndSARS ta wanye. Na biyu, aiwatar da sauye-sauye, a duba buƙatun masu zanga-zangar tsakani da Allah ta hanyar aiwatar da sauye-sauye masu ma'ana da nuna fata na gari da dukufa ga canji. Na uku, ba da goyon baya ga ƙarfafa matasa, a zuba jari ga tsare-tsare na ci gaban matasa da iliminsu da ƙirƙire-ƙirƙire da dabaru na bunƙasa kasuwancinsu. Abu na huɗu, bunƙasa ci gaban tattalin arziki, aiwatar da tsare-tsare da za su kyautata ilahirin ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Na biyar, kyautata shugabanci, gaskiya da riƙon amana da damawa da kowa a sha'anin shugabanci, maimakon shugabanci na san kai da babakere, da magance rashawa da tabbatar da dama iri guda ga dukkanin 'yan ƙasa. Na shida, tabbatar da tsaro, a tabbatar da jami'an tsaro na ƙasa sun mutunta 'yancin da masu zanga-zanga suke da shi ta hanyar ƙyale su, su gudanar da tarukan su cikin ruwan sanyi ba tare da an yi musu katsalandan ba, ko tirsasa su ko kuma cin zarafinsu ba, tare da kare su daga dukkanin wata illa ko kuma rauni. Na bakwai, shugabanci abun koyi. Ya kamata gwamnati da shugabanninta su nuna shugabanci abun koyi, nuna sadaukar da kai da kima da martaba domin cusa ƙauna da amincewa. A matsayinsa na wanda shi da kansa ya jagoranci zanga-zanga daban-daban daga lokacin NADECO zuwa shekara ta 2014, shugaba Tinubu ya fi kowa sanin darajar zanga-zanga. Ga su kuma matasa masu zanga-zanga, muna so mu tabbatar muku cewa mun fahimta tare da ba da goyon bayan wannan shawara da kuka yanke ta aiki da 'yancin da kundin tsarin mulki ya baku ta gudanar da zanga-zanga ta lumana domin neman shugabanci na gari da gaskiya daga shugabanku. Mun yi imani cewa wannan mataki ne halastacce kuma matakin da ya wajaba domin kyautata alƙiblar ku da tabbatar da Najeriya tana mana daɗi gaba ɗayanmu. A matsayinmu na dattawan Arewa, a lokacin da muke tafiya kafaɗa da kafaɗa da ku akan wannan, muna kira a gare ku ku ci gaba da kasancewa masu zaman lafiya da kiyaye doka a lokacin wannan zanga-zanga da kaucewa dukkanin wani abu da zai iya zama tashin hankali.
Ko illa ko barna ko barazana ga zaman lafiya. Har ila yau muna kira a gare ku ku amince da tattaunawa idan gwamnati ta nemi yin haka da ku wajen magance ainihin musabbabin bacin ranku. Ta hanyar ɗaukan waɗannan matakai, gwamnati tana iya magance waɗannan matsaloli da suka yi sanadiyar zanga-zangar da rage zaman ɗarɗar da samar da kyakkyawan makoma da kaucewa dukkanin wani tashin hankali. Muna kira ga shugabanninmu da gwamnatocinmu a kowane mataki su zama masu sauraron koke-koken jama'a da nuna a miƙe suke wajen mutunta 'yancin kowane ɗan ƙasa na bayyana ra'ayinsa ba tare da wata tsangwama ba, kamar yadda kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 ya tanadar. Mun yi imani cewa idan muka haɗa ƙarfi, za mu iya samar da ƙasa da za ta yi wa kowa daɗi ba tare da wani bambanci na shekara ko ƙabila ko matsayi na zamantakewa da tattalin arziki ba. Muna godiya. Wannan saƙo ya samu sa hannun Farfesa Usman Yusuf, Hajiya Naja'atu Muhammad, Malam Salihu Lukman, Dr. Umar Ardo.